An bayyana harkokin wasanni a matsayin wata babbar hanya ta wanzar da zaman lafiya, musamman a tsakanin matasa. Shugaban ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Kano, Swan Zahardin Sale, shine ya bayyana hakan lokacin da ƙungiyar ta marubuta labarin wasanni ta ziyarci ƙungiyar rajin wanzar da zaman lafiya ta Peace Initiative Network, PINS a taƙaice, inda shugaban ya buƙaci haɗa hannu tsakanin ƙungiyar da kuma ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta Swan. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ta Peace Initiative Network, PIN, Dr. Michael Femi Sodipo, ya bayyana wannan ziyara da ƙungiyar ta marubuta labarin wasanni ta kawo musu a matsayin wani babban al'amari, inda ya sha alwashin haɗa hannu da ƙungiyar ta marubuta labarin wasanni ta jihar Kano domin gudanar da muhimman ayyuka na wayar da kai a harkokin wasanni. A kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano kuwa, kammala wani wasan ƙwallon badminton na musamman da aka shirya domin taya shugaban kwalejin Dr. Yahaya Isa Bunkure murnar naɗa shi a matsayin makaman masarautar Rano, ɗaya daga cikin masu naɗa sarki a masarautar. An kammala wasan bayan da aka gudanar da wasanni kala uku da suka haɗar da wasannin manya da suka yi ritaya daga wasan, sai wasannin matasa da kuma wasannin 'yan biyu. Kwalejin ta Sa'adatu Rimi ita ce ta lashe gasar bayan da ta samu nasara a kan Jami'ar Bayero a wasan ƙarshe da ci 2-0. Kimanin 'yan wasa 70 ne suka fafata a gasar. Ƙungiyoyi 10 suka shiga daga jihohin Kano da Jigawa. Bayan kammala wasan, shugaban kwalejin Dr. Yahaya Isa Bunkure ya bayyana jin daɗinsa da yadda gasar ta kasance.
Alhamdulillah, ga shi an yi wasa kuma kowane ɓangare sun yi ƙoƙarinsu, amma dai babban abin jin daɗin tim ɗin Makama, tim ɗin Badminton Club na kwalejin Sa'adatu Rimi shi ya yi nasara. Wannan kuma nasara ta gaske ce domin an yi a gaban alƙalai da shugabanni a idon kowa da kowa. Don haka muna murna, kuma shi ma wanda bai nasara ɗin ba ai yayi nasara. Participation ɗinsa kawai ma nasara ne.
A wani ci gaban kuwa, wani wasan sada zumunci aka fafata a filin wasa na Ƙofar Na'isa tsakanin ƙungiyar Gandujiya Babes da kuma ƙungiyar Khalid Boys, ƙungiyar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Gwale. Wasannin da yi a ci gaba da fafata wasannin sada zumunci da ƙungiyar Ganduje Babes take kaiwa ƙananan hukumomi, wanda kuma ƙaramar hukumar ta Gwale ita ce cikamakon ƙaramar hukuma ta 37 da ƙungiyar ta Ganduje Babes suka halatta. Kuma ƙaramar hukumar ta Gwale su ne suka samu nasara a wannan wasan sada zumunci da ci 3-1. A wasa na 38 da aka fafata, ƙungiyar ta Ganduje Babes ta yi canza ne da ƙungiyar Ajingi da ke ƙaramar hukumar Ajingi. A wasan da suka fafata da ƙaramar hukumar ta Gwale, an ba da kyaututtuka daban-daban, ciki har da wadda aka baiwa Alhaji Uba Mijin Yawa Dan Zainab da shugaban ƙaramar hukumar ta Gwale Khalid Ishaq Isu da kuma shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas. Daga nan Kano, Musbahu Balaje ɗayan gurasa a labaran Standard Voice Television.